الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau insha Allah wannan rana mai albarka, ranar Asabar, wacce take 3 daidai da
Gyara wannan ƙarar.
Wato 3 ga watan Mai, 5 kenan, 2025 miladiya. Za mu gabatar da wannan lacca mai albarka. Wannan lacca, kamar yadda muka sani, sanarwa ta fita daga wannan zaure mai albarka, Sautin Tauhidi, cewa za mu gabatar da lacca mai taken "Babu ruwanmu da 'yan bidi'a". Kamar yadda ya gabata, za mu gabatar da shi a wannan masallaci mai albarka, Masjidin Takwa, Tudun Yola, wanda insha Allah wanda zai fara mana lacca shine Sheikh Malam Asan Malam Anas Muhammad Idris da kuma Sheikh Sunusu Umar, wanda insha Allah sai ni kuma mai gabatar da lacca ɗin. Wannan lacca za a gabatar da ita ne akan bayani akan cewa babu yadda za a yi a samu haɗaka tsakanin waɗanda suke 'yan bidi'a ko kuma waɗanda suke kira akan tafarki na bidi'a da kuma waɗanda suke ahalus sunna. Asali addini bai ba da wannan haɗakar ba, sabida silsilar laccan nan an fara ta satin da ya wuce, sabida akwai wani bawan Allah da ya fito yake ƙoƙarin ya za a yi a samar da haɗin kai tsakanin 'yan Shi'a da 'yan ƙalaƙato, 'yan ƙur'ani zalla, da waɗanda suke 'yan bidi'a, da kuma waɗanda suke duk wanda yake ya ansa sunansa musulmi, kawai a zo a haɗa kai a yi tafiya bai ɗaya. To shine muka ce to wannan abin bai samo asali tun daga lokacin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba. Ma'ana, tun lokacin manzon Allah wannan haɗin kan bai samo asali ba. Haka idan ka gangaro lokacin sahabbai, wannan haɗin kan bai samo asali ba. Lokacin tabi'ai ba a samu wannan haɗin kan ba. Idan aka ce a yi haɗaka tsakanin bidi'a da sunna, su abin da suke nufi shine a zo kowa ya riƙe abin da yake kunshe da shi na cikin aƙidarsa, mu ajiye shi a gefe, sai mu zo mu aiwatar da haɗin kai yanda kowa zai zama ɗaya tsakanin mai zagin sahabbai da wanda yake ɗan bidi'a mai cewa kowa Allah ne da kuma wanda yake ba ruwansa da hadisan manzon Allah. Wai duk waɗannan mutanen, tunda sun dai amsa sunansu musulmi, to sai a zo a zauna a haɗa kai a yi tafiya bai ɗaya, sabida Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. To shine za mu duba mu ga shin a aikin magabata akan wannan akwai wannan kalmar ma cewa wa atasimu bi hablillah. Menene hablillah? Idan aka ce hablillah, shine Alqur'ani da hadisi. Wanda ba ruwansa da Alqur'ani, ba ruwansa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ina shi ina hablillah? Cewa aka yi bi hablillah. Saboda haka insha Allah wannan lecture abin da za mu tattauna a kai kenan. Sai dai wani ɗan tambihi da zan mana kafin mu shiga lecture ɗin. Tambihin shine, Ya kamata mu fahimci mu'amalar da muke nufi. Mu'amala ta inuwa iri ɗaya da aƙida iri ɗaya, ma'ana mabambanta aƙida su zo su yi hululi, su haɗe, su zama ɗaya, to wannan shine ba mu yadda da shi ba. Amma idan zai zamto mu'amala tsakaninka da ɗan bid'a ta hanyar harkokin duniya, harkokin kasuwanci, ko wani abu da kake buƙata a wajen ɗan bid'a wanda kake gani yana da ƙwarewa da shi, kake so wannan ƙwarewar ya maka amfani da ita, ya maka wani aiki ka biya shi, wannan babu laifi. Ya samo asali kamar yadda ya tabbata a sunna. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama lokacin da zai yi hijira da shi da Sayyidina Abubakar, saboda a lokacin mushrikan Maka suna neman manzon Allah ruwa a jallo, manzon Allah sun nemi taimako wajen Abdullahi bin Uraiqis al-Laifi, wanda shi wannan Abdullahi bin Uraiqis ya san hanya, matuƙar sanin hanya ta kurɓa-kurɓa inda za a je, ta inda ba za a cimma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Kamar misali a ce ne za ka je Katsina, to hanyar da aka sani ta Katsina an san ta asali, an san hanya ta asali. To shi ya san hanyoyi daban-daban inda za a isa Madina, ba dole sai wannan hanyar da aka sani ta asali ba. To manzon Allah sai suka yi jinga da wannan Abdullahi bin Uraiqis. A kasancewa Abdullahi bin Uraiqis ba musulmi ba ne, kafiri ne, amma manzon Allah ya yi mu'amala da shi wajen yin jinga. To saboda haka mu'amala da ɗan bid'a ta irin wannan sigar, ta irin harkar kasuwanci, ta irin wannan wata maslaha ta rayuwar duniya, wannan babu komai. Amma abin da muke tarkizi a kai, a ce wai a samar da wata inuwa guda ɗaya a musulunci tsakanin ɗan bid'a da ahalus sunna, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan ba a taɓa samo shi a cikin musulunci ba, ba a taɓa samo shi a cikin aƙidu wanda magabata suka zo da shi ba tun lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da musulunci. Idan muka yi duba kusa-kusa, za mu ga asali ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a tafiyar da ya yi, wato bai taɓa zama tare da 'yan bid'a ba, bai taɓa yin muhadana da waɗanda suke ba sa kan tafarkin sunna, bai taɓa yi ba. Idan muka koma za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala ba sai da ya saukarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama qul ya ayyuhal kafirun. Wannan aya me take nufi? Barranta ne tsakanin shirka da tauhidi. Saboda su mushrikai da suka ga al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ci gaba, yana cida, yana mamaye ko ina, sai suka cewa tsaya su zo su yi maja. To wannan shine halin waɗanda suke kan ɓata. Idan suka ga al'amarin sunna yana yaɗuwa, al'amarin bid'a yana rugujewa, to sai sun shigo da wani abu wanda za su yi ƙoƙarin ya za su yi ƙoƙarin nuna cewa za su yi haɗaka tsakanin bid'a da kuma sunna. Wannan kuma ba zai taɓa yiwuwa ba, al'amarin ba zai yiwu ba, saboda shine asalin a sura da ta sauka sukutun. Allah ya ce qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidun ma abattum wala antum abiduna ma a'bud lakum dinukum waliya din. Idan ka koma cikin littafin babban malami, wato Muhammadu Aminu Shankiti, cikin Adwa'ul Bayan, a ƙarƙashin wannan sura ya yi irin wannan bayani ɗin. Bayanin da Muhammadu Aminu Shankiti ya yi don ne mana matashiya musan abin da za mu tattauna a lakcar, yake cewa wannan sura a ƙarshe ya yi bayani, yake cewa tambihun, ya ce ga faɗakarwa, ya ce fi hadhihi sura manhajun islahiyyun wa huwa adamu qabuli wala salahiyyati insafil hulul. Yace a cikin wannan sura za mu ga wani manhaji wanda yake nuna tsantsancewa wajen tafiya akan sunna, wato babu wani dalili da za a ce a samu wani insafi na hululi, wato a samu tawassu, wannan ɗan bid'a ne, ko wannan mai kira ne akan tauhidi, wannan mai kira ne akan sunna, Wannan mai kira ne akan abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, wannan kuma mai zagin sahabbai ne. A ce wai su za su zo inuwa ɗaya, wai su shiga inuwa ɗaya su dinga tattaunawa akan al'amuran addini, wai a samar da haɗin kai, yake cewa ba zai yi ba. Yace li anna ma araduhu alaihi sallallahu alaihi wasallam min al musharaka, ya ce abin da kafirai suka bijirwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa a samar da musharaka wajen bauta, wajen ibada a cikin musulunci, ya ce yu'tabaru fi miqyasil mantiqi hallan wasatan lihtimali isabati al-haq fi ahadi janibaini. Yace yana nuna cewa wai akwai yiwuwar dacewa da gaskiya, dacewa da gaskiya dan a tsaya a tsakiya. Kamar misali, Shi'a sun ce su musulmi ne, to ba mu sani ba akan gaskiya suke ko ba akan gaskiya ba ce. Yan ɗariƙa sun ce su ma akan gaskiya suke, su ne ahlus sunna. Ba mu sani ba wannan da'awar da suka ɗauko na bidi'a na kowa Allah akan gaskiya suke ko ba akan gaskiya.
A wannan lokaci waɗanda suke yin tunanin cewa matsayi za ta samu waraka ne idan aka samu yin mujamala da kuma yin mudahana tsakankanin masu jingina kansu zuwa ga addinin musulunci, ta yadda za su manta da saɓanin da ke tsakaninsu da bambancin da ke tsakaninsu ta fuskar aƙida, su zo su dunkule a ƙarƙashin inuwa guda ɗaya, kowa ya girmama fahimtar kowa, a ranka ya a tafi gabaki ɗaya. A tunaninsu, a ƙarƙashin wannan gurɓataccen tunanin, a nan ƙarfin musulmi yake, a nan izza da buwayar addinin musulunci take. Amma sun kuskure wa fahimta ne, wannan fahimtar tasu kuskure ce. Wanda kuma yake jagorantar wannan tunani shine limamin Tijjaniya, Profesa Ibrahim Ahmad Maqari, shine wanda ya kyankyashi wannan tunani. Kuma a yanzu haka tunanin nasa ya fara harbuwa guri zuwa guri. Waɗansu sun fara harbuwa da wannan tunani akan cewa eh, ya fa kamata a zo a tarin, saboda in an taru to za a yi ƙarfi. To shi ƙarfi na addinin musulunci ba shi da alaƙa da yawa. Addinin musulunci baya buƙatar taron yuyuyu. Shi addinin a karan kansa shine yake ɗauke da sinadarin da yake ba shi kariya. Addinin a karan kansa shi yake ɗauke da kariyar Allah da buwayar Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa aka taɓa samun Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya taɓa yin irin wannan tunani mai kama da wannan, akan cewa al'ummar musulmi ba su da yawa a wancan lokaci, su kuma su ne mushrikai, su ne masu gari, don haka bara su tashi su je su yi wa musulmi haɗiya ɗaya. Har yake cika baki, Allah tabaraka wa ta'ala yake hakaita mana labarin, suna cewa yaquluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal. Wannan fikirar su ce, abin da yasa suke jin cewa za su fitar da musulmi, har suna saka wa musulmi sunan kaskantattu, saboda sun ga kaman ba su da yawa. Sai Allah tabaraka wa ta'ala sai ba su amsa, yace da su: walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minina walakinnal munafiqina la ya'lamun. Allah tabaraka wa ta'ala yace sai dai abin da su waɗannan munafikai wawaye bu sani ba shine ita izza da buwaya ga Allah take tabbata, da kuma manzansa sallallahu alaihi wa sallama, da kuma muminai waɗanda suka yi wa Allah ɗin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama biyayya. To waɗannan izza da buwaya gare su take tabbata, ba gare ku ku da kuke tunanin kuna da yawa ba. Wannan tasa Allah tabaraka wa ta'ala ya fara buga mana misali a yaƙin Badar. Yakin Badar din mun san abin da ya faru a tarihi, yadda aka yi aka kara shi aka buga. Gabaki ɗaya adadin musulmi ba su gaza mutum 300 da ƴan goma sha ba, mutum 300. Mushrikai ko sun kai mutum 1000 da ɗoriya. Kaga sun ninka musulmi sau uku da ɗori ma a kai. To yanzu a nan gurin sai Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna mana cewa wannan yawan, in dai yawa na yuyuyu ne ba shi. Allah tabaraka wa ta'ala sai ya gaya mana sirrin da ya sa musulmai suka samu wannan nasara, shine dunkulewarsu da mannewarsu da haɗewarsu a kan tafarkin Allah tabaraka wa ta'ala miƙaƙe guda ɗaya. Suna ƙarƙashin jagorancin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, suna ɗauke da koyarwarsa, Suna imani da aƙidar da ya ɗora su a kanta. Wannan ta sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su nasara tun daga lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara yin da'awa a matakin shi kaɗai. Lokacin da suka je gurin Warakatu ɗan, hakan kuma aka yi, amma wannan bata hana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dinga samun birin ƙasa, ya dinga samun taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin da'awarsa ba, har sai da ta kai mushrikai ɗin da kansu suka fara yin sha'awar ina ma yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallama, tunda sun takura shi, sun matsa shi, amma abinsa gaba yake yi, ya za a ya zo su yi mudahana, ya za a ya ɗan karkato ya zo ya ɗan sassauto akan waɗansu ra'ayoyukansa, su ma su ɗan sassauto akan waɗansu ra'ayyukansu, a zo a haɗa a tsakiya sai a tafi gabaki ɗaya. Shine waddu law tudhinu fayudhinu. Sun yi fata, sun so a ce ka zo ka ɗan sassauta akan waɗansu al'amura, su ma su ɗan sassauta maka adawa, sai ku zo ku haɗa a tsakiya don ku dunkule ku tafi tare. To a nan gurin ne al-Imamu Sa'adi a cikin tafsirinsa da yake magana akan waddu law tudhinu fayudhinun, sai ike sharhinta ike cewa ai tuwafiquhum ala ba'd ma hum alaihi. Burinsu shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dace da su akan wasu al'amura da suka kasance suna aikatawa. Yace imma bil qawli, ko dai ta fuskar faɗa da baki, Annabi sallama ya fito ya faɗa da baki ya ce to daga yau waɗannan wanda suke akan kuskuren nan, wayannan mushrikan, mu da su daga yau mun haɗe, da abin da kuka ga suna yi ku ƙyale su su yi nasu, ma mu je mu namu. Imma bil qawli kenan, aw bil fi'li, ko kuma ka dace da su akan ayyukansu ta hanyar aiki, suna yi ka je ka haɗu tare da su ku yi. Kai ma idan ka zo kana naka za su zo. Idan suna yi kada ka soki ɓarnar da za ta bayyana a ciki, kai ma idan kana wani abu ba za su soke ka ba. Ko kuma aw bis sukuti, ko kuma ta hanyar yin shiru akan wani abu da za ka ga suna aikatawa wanda ya wajaba a yi aiki da shi, a kore shi, a soke shi, a yi raddinsa, to za ka kame bakinka kai shiru, ba za ka ce komai a kai ba. Saboda me? Saboda kun yi maja, kun haɗe da kai da su. Wannan shine abin da mushrikai suke burinsa a wancan lokaci tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya rufe wannan ƙofa. Annabi sallama ya ce a'a, wannan ka'idar mu ba za ta yi aiki da mu ba. Kuna kafircin ku, muna musuluncin mu, sannan muna kiran ku zuwa ga musulunci, sannan idan kuka yi barna za mu yi muku magani, za mu fito za mu yi maganinta. Kai idan ta kama ma mu buga tsakanin takobi da takobi za mu buga. Amma maganar da mu da ku mu zo mu jone a daina da'awa, mun narke mun zama abu ɗaya, wannan maganar ba za ta yiwu ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da ba manzo sallama ƙarfi akan wannan ka'idar. Sai Allah ya sauko da aya, sai yake ƙara jaddadawa musulmi wannan ka'ida da ita ce aka yi riko da ita Allah idan ga bayar da nasara, ita ce yin riko da igiyar Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Allah ya ce kada ku rarraba. Kaman kayi tambaya, to kada mu rarraba, akan me za mu riƙe ba za mu rarraba ba? Sai aka ce da kai a farkon ayar Allah ya faɗe shi, ya ce wa atasimu bi hablillah, ku yi riko da igiyar Allah. Saboda haka duk wanda yake son ya kira al'ummar musulmi zuwa ga wata inuwa, su riƙe ta domin su samu ƙarfi, domin su samu nasara, sai dai ya kirawo su shi ma da irin kiran da Allah ya yi. Ya ce wa atasimu bi hablillah, jama'a ku zo ku yi riko da igiyar Allah. Menene igiyar Allah? Malamai suka ce ita ce kalimatu shahada, shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Wasu suka ce ba kalimatu shahada bace ba, ita ce alqur'ani. Wasu suka ce kaza, wasu suka ce kaza, amma ga baki ɗaya ita ɗin maganar tana komawa zuwa ga abu ne guda ɗaya, shine abin da ya shafi biyayya da kuma ɗa'a ga Allah da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To idan ka za son zaka haɗa kan al'ummar musulmi, sai ka kiraye su zuwa ga bin Allah da manzon Allah, ka kirawo su zuwa ga abin da tabbas babu shakka babu kokonto zai haɗa kansu. Amma in ka kirawo su akan wani abu saɓanin alkitabu wa sunna, wannan kawai yaudara ce, amma kai ba zai taɓa haɗuwa ba. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin suratul Anfal ya ba mu labari dangane da abin da ya shafi muni da kuma ɓarnar da ke ƙarƙashin rarrabuwar al'ummar musulmi. Ya ce idan kuka rarraba ƙarfinku zai tafi, za ku karye, za ku ɓalle, amma ga magani zan fara baku, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya buga mana misali shi ma akan irin wannan abin da ya faru a ranar yaƙin Uhud.
Annabi sallallahu alaihi wasallama an fita filin yaƙi an fara bugawa. Lokacin da ya aje wasu daga cikin mayaka akan dutse, sai ya ba su umarni, ya ce Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, sai a masa umarni sai a samu nasara. Amma sai suka saba wannan umarnin na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sakko wasu daga kan dutse bisa saba wancan umarni, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarrabe su da rundunar Khalid ibn al-Walid, sai hazima ta same su. Me yasa ta same su? Sun samu saɓani tsakanin junansu, amma ba su koma wa umarnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi a matsayin abin da zai yanke musu hukunci ba. A wata ayar a cikin suratul Nisa, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara nanata mana, ya ce idan fa kuka samu saɓanin can da muka ce da ku wane yana da ra'ayi iri kaza, amma abin da yake zama mai raba gaddama tsakaninsu, sai ka ga Alƙur'ani ne da sunnar Manzon Allah. A cikin Raf'ul Malam anil A'immatil A'lam ya kawo mana misalai da yawa a ƙarƙashin irin wayannan. Sahabi zai zo da fatawa, sai a ce da shi ga Annabi sallama ya zo da sabanin wannan abin, ya saba wa sunna, sai ya taraju'i daga kan ra'ayinsa ya koma kan na manzo Allah sallallahu. To wannan shine abin da zai haɗa kai. Yau duk sanda na zo da wani ra'ayi na ce ayi kaza gaskiya ne, wannan ma ya ce ayi kaza gaskiya ne, kaga mun saba. Ko in ce wannan abun wajibi ne, wannan ya ce a ba wajibi ba ne, haramun ne. In ce wannan abun bid'a ne, wannan abun ya zo ya ce a sunna ce ma mai ƙarfi. Abin da ya zama shine ya kamata shine sai mu zo mu zauna mu ga me Allah ya ce akan wannan, me manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce akan wannan abun, sai mu zo sai mu haɗa kai akan Allah da manzon Allah. Sayyidina Abubakar ya taɓa yin fatuwa akan gadan kaka mace, aljadda, sai ya ce ba ta da komai, ba za a ba ta gado ba. Sai aka samu cikin sahabbai akwai Al-Mughira ibn Shu'ba da kuma Muhammad ibn Maslama, sai suka ce a'a, tana da gado, tana da sudusi. Kaga yanzu mazhaba ta zama guda biyu. To yanzu kowa zai girmama fahimtar kowa ne. Sai Sayyidina Abubakar lokacin tunda shine khalifa, sai ya tambaye su ya ce a ina kuka samu wannan fatawar taku? Sai suka ce da shi sun ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne yayi wannan fatawar, shi ya raba, shi ya faɗa ya ce kaka tana da sudusi. A wannan lokacin Sayyidina Abubakar sai ya sauka daga kan ra'ayinsa, sai ya koma kan nasu Al-Mughira ibn Shu'ba, saboda shi ne wanda i dace da fatawar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga da an zama biyu, to yanzu an zo an ɗinke an zama guda ɗaya ƙarƙashin inuwar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan a cikin tarihin sahabbai yana da yawa. Akwai ɗaya daga cikin sahabbai ya zo gurin Sayyidina Umar tare da ɗan uwansa, ana cewa da shi Uyayna ibn Hisn. Uyayna da ya zo sai ya fara gaya wa Sayyidina Umar bakan magana. Lokacin Sayyidina Umar shine khalifa, ya ce Sayyidina Umar baka mana adalci, baka raba mana kaza da kaza, baka abubuwa. Sayyidina Umar sai fusata. Mun san Sayyidina Umar yadda yake da fushi. Sayyidina Umar har ya harzuka zai afkawa wannan bawan Allah da ya zo yana gaya masa bakar magana. A take a gurin sai shi wannan ɗan uwan nasa Al-Hurr ibn Qais sai yake cewa Sayyidina Umar, ya ce da shi khudhil afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahili. Sai ja masa wannan ayar. Lokacin da ya ja masa wannan ayar, a take Sayyidina Umar yana kumburi kawai sai sace, sai ya rantsuwa ya ce wallahi ma jawazaha Umar hina talaha. Mai riwaya ya ce wallahi Umar tun da aka karanta masa wannan ayar bai ketara ta da wani aiki ba. Sai ya dawo sai ya zauna, sai ya yabi Sayyidina Umar, ya ce wa kana waqafan inda kitabillah. Sayyidina Umar ya kasance mutum ne mai yawan tsayawa lokacin da aka ce da shi ga abin da littafin Allah ya ce akan kaza, ga abin da manzo Allah sallama ya ce akan kaza. Sayyidina Umar baya ƙetare umarnin Allah ko na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ita ce tarbiyyar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yi wa sahabbansa. Da yawan sahabbai sukan zantar da almajiransu su ce sunnar Annabi ta koyar da kaza, sai wani ya nuna kaman ba zai yi aiki da ita ba, a gurin zai tashi, kamar hadisin Abdullahi dan Umar ya ce fasabbahu sabban sayyi'an, ya masa mummunar magana saboda ya ce Annabi alaihi salam ya ce a daina hana mata zuwa masallaci, ce shi sai ya hana. Ya masa bakar magana, ya ce in ce da kai manzo Allah ya ce a bar su, ka ce ba za ka yi ba, ya ce wallahi ba zan ƙara kula ka ba daga yau. Su aiki da ita, su kishinta, sannan su gabatar da ita akan duk abin da ba ita ba. Wannan ita ce inuwa ɗaya da addinin musulunci ya shimfiɗa, ya ce a haɗa kai, a shiga ƙarƙashinta idan ana so a haɗa kai, kuma a ƙarƙashinta ake samun ƙarfi. A ƙarƙashinta duk wani abu da kasan Sayyidina Umar ya yi na nasara A ƙarƙashin ta yi, bai taɓa haɗa kai da wasu 'yan biɗa ba. A ƙarƙashin ta duk wata nasara da ƙasar musulunci ya samu a tarihi ya samu, ba san da aka taɓa yin maja tsakanin ahlus sunna da 'yan biɗa aka samu mafita. Ba a samu, sai ka samu zagon ƙasa daga cikinsu su 'yan biɗa ɗin sun wa addinin musulunci ɗin. Wannan tada ta sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta koma wa littafin Allah da sunna, ita ce abin da aka gadar wa tabi'ai, ita ce abin da atba'ut tabi'in suka gadar wa nasu almajiran. Da akwai asar da ake hakaitar da shi daga Abu Hanifa. Al-Imam Abu Hanifa yake cewa idza qultu qawlan yukhalifu kitaballahi ta'ala wa khabarar rasuli sallallahu alaihi wasallama fatruku qawli. Yace randa duk kuka ji na faɗi wata magana sai aka samu wannan maganar ta saba wa littafin Allah ko ta saba wa sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yace to ku bar magana ta, ku koma ku riƙe maganar Allah, ku koma ku riƙe maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yau da a ce malaman ɗariƙa haka za su ce ku kalli ɗariƙar mu da Allah, ku taya mu aiki, duk abin da kuka ga ya saba wa littafin Allah ko ya saba wa sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da Allah ku zo ku nuna mana, mu kuma za mu bari, za mu komo kan alkitabu was sunna. Akan wannan ka'ida za a zo za a haɗa kai. Amma a ce a zo a haɗa kai akan abin da ni nake kansa na biɗa da saba wa Allah da saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, na fita ina kiɗa da ganga da mata akan titi, na zo ina cewa kowa Allah ne, na zo ina kaza ina kaza na saban Allah kuma da sunan addini, ina yin biɗa, kuma a ce zo mu haɗa kai da kai ta yadda idan ina biɗa ta ba za ka hana ni ba, ni ma ba zan hana ka abin da kake yi ba. Wannan ba sunansa haɗin kai ba, sunansa haɗin baki, kuma yana bayuwa zuwa ga cutar da addini. Al-Imamu Malik, kamar yadda Ibn Abdul Barr yake kawowa, Imamu Malik shi ma yake faɗan magana mai kama da waccan, yake cewa inna ma ana bashar, haƙiƙa ku sani ni Maliku ɗan adam ne ni, ukhti wa usibu, nakan yi kuskure kuma nakan yi daidai, fanzuru fi ra'ayi, dan haka daga yau ga yanci na baku. Wannan malamai na Allah kenan. Yace ku duba ra'ayina ni Maliku duk sanda na kawo shi, fa kullu ma wafaqa alkitaba was sunna fa khudhu, duk abin da idace da littafin Allah da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi a cikin maganganuna to ku kamu da shi, ku riƙe shi. Wa kullu ma lam yuwafiq alkitaba was sunna fatruku. Yace abun kuma da isaba wa alkitabu was sunna a cikin maganganuna to ku bar shi. Wannan duk wata koyarwa ta addinin musulunci akan wannan take. Amma zaka koma al-Ifadatul Ahmadiyya, za a gaya maka matsayin Shehu Tijjani, an ce yana cewa yana da isma, yana da isma irin ismar annabawa. Al-qutubu lahu ismatun ka ismatil anbiya. Dama shi ma qutubi ne, yadda annabi yake ma'asumi shi ma haka yake ma'asumi. Dan haka duk abin da izo da shi haka zaka karɓe shi, mai kyau ne ko mara kyau ne. Kuma kai da kake kan alkitabu was sunna, sai aka ce ka zo ka haɗe da wanda yake bin wani yake kallon sa shi ma ma'asumi ne. Wannan ai ba ɗinkewa kake son ka samar ba, kai ahlus sunna kai za a cutar da wannan abu. Dama shi datti ne wancan, saboda haka kai ne kake da ɗan abin da za a kama, to shi ne ke son ya kira ya janyo ka kai ma ya damalmala ka a cikin dattin da yake ci. Al-Imam Malik yake faɗa wannan yana da yawa a cikin akwai su na idza sahal hadithu fa huwa madhhabi, dukkanin al-a'immatul arba da wasu su duk an rawaito irin wannan maganganu daga gurin su. To abin da ya tabbata a cikin sunna shine duk wanda ya zo da wani ra'ayi ko wata fahimta da take ta saba wa koyarwar addini, to ba haɗa kai ake da shi ba, ladabtar da shi ake da gwargwadon laifinsa. Wani yakan aikata laifin da zai janyo masa haddi ma, wani ai masa bulala, wani ai masa kaza, wani ai masa kaza, wani kan sai a ƙaurace masa, wani a kore shi daga gari, da gwargwadon abin da mutum ya aikata na laifi. Amma ba a taɓa samun ranar da za a ce ga waɗansu suna kan biɗa sai a ce ku ahlus sunna ku je ku kira wasu ku haɗa kai tare da su ba. Shi yasa Abu Hurairah ya ba mu labari a hadisin Sayyidina Imam Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa yakunu fi akhir zamani dajjaluna kadhabun. A ƙarshen zamani, zamani zai zo da waɗansu mutane dajjalun kadhabun, riƙaƙƙun maƙaryata, maƙaryata na ƙarshen lamba, ya tunakum min al ahadithi, za su na zuwan muku da waɗansu irin labarai bima lam tasma'u antum wala aba'ukum.
Za su na zuwan muku da waɗansu irin labarai da ku da iyayenku ba ku taɓa jin irin waɗannan labaran ba. Annabi sallama ibada labarin irin waɗannan mutane za su zo. Sai malami ya zo ya ce da kai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗu da shi kiri da muzu, ya ba shi abin da ya fi Alƙur'ani sau 6,000. Sai malami ya zo ya baka labari ya ce shi ɗin nan yana da isma irin ismar Annabi. Duk wannan an faɗa kan Shehu Tijjani. Sai malami ya zo ya ce da kai manzon Allah ya ce da shi yana da muƙamin annabi 40 a cikin aljanna. Shi kaɗai shehi yana da muƙamin annabi guda 40. Wannan ba ku taɓa jin sa ba da ku da iyayenku. Sai malami ya zo ya baka labari, ko abu ana rubuta maka littafi na Karamatul Auliya, sai a ce da kai wannan malami ne, shehi ne, wali ne, amma kuma mazinaci ne, mai neman mata ne. Ko a ce da kai ga shehi amma a cikin karamarsa yana yawo tsirara babu kaya a jikinsa. Ko a ce da kai ga shehi amma ɗan damfara ne. Ko ga shehi amma ɓarawo ne. Wannan duka akwai su a rubuce a cikin Al-Ibriz, haka a cikin Jawahirul Ma'ani ya kawo cewa akan iya samun wai waliyi saboda yana son ya ɓoye kansa daga mutane kada a gane cewa shi waliyi ne, sai ya dinga shan giya, sai ya dinga zina, sai ya dinga fasikanci, yana yin alfasha. Wai wannan wai tawadu'u yake, yana ɓoye kansa kada a dinga cewa shi waliyi ne. Manzo sallama ice mutane za su zuwa ƙarshen zamani suna yin irin waɗannan abubuwa. Mutum ya ce ya ɗauke maka sallah. To manzo sallama cin cewa irin mutane in sun bayyana masu irin waɗannan abubuwa a haɗa kai da su. Sai manzo sallama ice fa iyyakum wa iyyahum. Menene fa iyyakum wa iyyahum? Ba ku ba su, a hirɗinku da su, ku raba hanya da su. Yau sai wani ya zo ya ce wannan magana ta manzo sallama da ice idan wayannan yan bid'a mabarnata sun bayyana fa iyyakum wa iyyakum, yace aje ta manzo Allah nan a gefe, a zo a dunkule a haɗi. Anya za a haifi ɗa mai ido? Ba za a haifi ɗa mai ido ba. Shi yasa Abdullahi dan Umar wata rana waɗansu bayin Allah da Yahya ibn Ya'mar da Humayd ibn Abdurrahman al-Himyari, hadisi na farko a cikin Sahih al-Imam Muslim, sun taho aikin haji. Sai suka ce ya Allah ka haɗa mu da ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallama, za mu haɗu da shi mu masa fatawa. Suna tafiya sai ga Abdullahi dan Umar. Sai suka ce da Abdullahi dan Umar, fatawa ce da mu, daga Basra muka taho. A can akwai wani mutum Ma'badul Juhani, yana da'awar cewa la qadar wal amru unuf, suna cewa babu kaddara, Allah ma bai san kaddara ba, abin da ya faru yau Allah bai sani ba, ko zai faru gobe Allah bai san shi ba. Allah dai ya san gobe za ta zo, amma me zai faru daki daki wai Allah bai sani ba. Kaga wannan mutumin ya zo da bid'a. Sai suka gaya wa Abdullahi dan Umar, shin waɗannan mutane da suka zo da wannan bid'a ya ya kamata ni da su? Kaga anan gurin zamu ƙara jin shin su Abdullahi dan Umar sun yi aiki da wancan umarnin na manzon Allah na fa iyyakum wa iyyahum, ba ku ba su, ko ba su yi aiki da shi ba? Sai Sayyidina Umar ya, Abdullahi dan Umar ya ce fa idza laqita ulaika, yace da shi idan ka koma garin Basra ka haɗu da irin waɗannan mutanen, fa akhbirhum bi anni bari'un minhum. Idan ka je ka ba su labari cewa ni Abdullahi dan Umar na barranta da su, ‘yan bid'ar ƙadariya, ba ni ba su, ba ni ba su, shi ne mun haɗa kai da su. Ashe bai san haɗin kai ba, bai san umarnin haɗa kai ba, amma ya kalli ‘yan bid'a ya ba da saƙo ya ce a matsayina na sahabin manzon Allah, idan ka je ka gaya musu cewa ba ni ba su, fa akhbirhum, ka ba su labari anni bari'un minhum wa hum bura'a'u minni, su ma ba ni ba su, kar su ganna hanya masu na sun sani. Abdullahi dan Mas'ud wata rana yana gida a zaune a masallaci. A gida sai aka kawo masa labari, aka ce da shi ga wasu bayin Allah sun kirkiro wata bid'a a masallaci, suna yin da'ira. Idan suka yi da'ira sai ɗaya ya ce ku yi hailala 100, ku yi istighfari 100, ku yi salati 100, misali hallilu mi'a, kabbiru mi'a, sabbihu mi'a. Kaga zikiri ne ake yi, amma a wata sabuwar hai'a da manzo Allah sallama bai koyar da ita ba.
Abdullahi dan Mas'ud da ya zo, ba cewa ku zo mu haɗa kai kada mu rarrabe ba, ku zo mu dunkule, ni ma bara in shiga in yi irin taku ba. Da ya je sai ya fasa halkar. Ya ce dama da ya je da hula, ya je irin burnus ɗin nan, riga mai hula. Da ya je sai ya tsaya a cikinsu, sai ce da su, wanda ya sanni a cikinku ya sanni, wanda bai sanni bai sani ni ne Abdullahi dan Mas'ud. Wannan abin da na zo na tarar kuna yi cikin biyu ne ɗaya: ko dai kuna da awar cewa kun fi ma'aikin Allah da sahabbansa ilimi, shi yasa kuka zo da abin da su ba su zo da shi ba, ko kuma ku sani kun hau kan tafarkin bata, kun zama batattu. Sai suka ce masa, wallahi ai mu alkhairi muka nufa. Sai ce da su, to mutum nawa ne suka nufi alkhairi amma ba su same shi ba? Ya ce ku tashi ku bar wannan magana, ku tashi ku bar wannan abu. Kaga ba haɗa kai ba, inkarin bid'a tasu ya musu, kamar yadda Ibn Umar ma yayi. Lokacin da aka zo za a yi yaƙin Nahrawan, kafin a buga yaƙin, Abdullahi dan Abbas ya nemi izini gurin Sayyidina Ali, ya ce a bani dama na je na musu da'awa, na kira wasu zuwa ga sunna. Khawarij sun kai kusan mutum 6,000. Kaga a ce a cikin tawagan musulmi an samu wata guda 6,000, mutum 6,000 a lokacin da ake yaƙi, ai ana buƙatar su. Sai suka balle suka zama khawarij. Ba a ce ku ce da su su zo mimaja ba. Sai aka tura Abdullahi dan Abbas ya je zauna tare da su, ya ce ku gaya min matsalolinku, me matsalolinku, me yasa kuka rabu da al'ummar musulmi yan uwanku? Suka kawo dalilai, suka ce mu muna ganin kaza, muna ganin kaza, an saba wa annaba guri kaza. Abdullahi dan Abbas ya yi munazara tare da su, ya kure su a gabaki ɗaya matsaloli guda hudun da suka kawo. Daga ƙarshe sai da yawan su suka yi taraju'i daga kan aƙida ta khawarijanci, suka komo suka shige cikin al'ummar musulmi. To ka yadda ake haɗa kai. Dan bid'a ka je ka gamsar da shi da hujja da dalili akan cewa kazan nan naka bid'a ne, bata ne, ya tuba ya dawo cikin al'ummar musulmi yan uwansa. Amma ba ka ɗauki sunnar ka je ka shiga cikin yan bid'a ku narke ba. A ƙarshe ragowar khawarij waɗanda ba su imani ba, ba su dawo sun gyaru ba, me ya faru? Aka buga yaƙi tare da su, sai da na Ali ya lallasa su, ya kashe wasu. Ba haɗa kai ake da yan bid'a ba. Lokacin da al-Imam al-Barbahari, mun san al-Imam al-Barbahari, Abi Muhammad al-Hasan ibn Ali ibn Khalaf, shine mai littafin Sharhu Sunna namu da muke karantawa ko? Zahabi ya ambata a cikin Siyar A'lam an-Nubala, wata rana Abul Hasan al-Ash'ari ya kai masa ziyara. Abul Hasan mun san da yana kan aƙida ta mu'tazilanci, ya koma yana tabbatar da sifat guda bakwai, mun san tarihinsa. To shi al-Imam al-Barbahari bai gamsu da cewa Abul Hasan al-Ash'ari ya tuba daga wannan aƙidar ba ma. Saboda haka da Abul Hasan, tare da cewa babban malami ne shi kuma wannan ahlus sunna ne al-Imam al-Barbahari, da Abul Hasan ya shigo gurinsa sai basar masa, sai ki kula shi. Ya zo imai sallama, ya ƙi kallon sama. Ya san a dalilin da yasa ibasar masa, saboda a fahimtar su ba a saka wa dan biɗa a fuska. Sai Abul Hasan al-Ash'ari yake gaya masa, ya ce masa, Malam Al-Barbahari, ai na tuba daga wannan aqidar. Kaga yana ba da hanzari ta abin da yake ganin ya cancanta a duba shi dan a bashi fuska. Sai ya ce ai na tuba daga wannan aqidar. Sai ya ce ni ban gamsu da cewa ka tuba ba. Ya fita ya je, bayan kwanaki sai ya da masa da littafin Al-Ibana an Usulid Diyana, wanda a ciki ya tabbatar da dukkanin sifat da yake tawilin su. To sannan ne ya samu fuska a gurin al-Imam al-Barbahari. Al-Imam Malik ibn Anas, wani daga cikin yan biɗa ya taba zuwa gurinsa, Lalaka iya ambata a cikin Sharh Usul Itiqadi Ahli Sunna. Da ya zo masa sai yake tambayarsa dangane da al-istiwa. Yace da shi ar-Rahmanu alal arshi istawa. Yace Malam Maliku, kuna cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana sama, ya daidaita akan al'arshi. To ni abin da nazo a gaya mun kaifiyar istiwa'in, kaifastawa, Allah ya daidaita a sama. Imam Malik ya bashi amsa, yace da shi al-istiwa'u ma'lum wal kayf majhul wa su'aluka an hadha biɗa wala araka illa rajul su. Yace istiwa'i, Allah ya daidaita akan al'arshi, wannan abu ne sananne, duk mun san me ake dabi da istiwa'i. Amma kaifiyar a yadda Allah din daidaita, wannan bamu sani ba, dan Allah bai gaya mana ba, annabi bai gaya mana ba.
Amma dai Allah ya ce mana Ar-Rahmanu alal arshi stawa, ya faɗa kuma mun yadda mun yi imani. Sai ya ce wannan tambayar kuma da kai ta ayaya idaidaitan ice biɗa ce, kuma kai da ganin ka nan kai dai mutumin banza ne. Imamu Malik ba cewa yi to zo mu haɗa kai ba, sai ya ce da su akhrijuhu anni, ya ce ku kwashe wannan mutumin ku fitar mun da shi daga nan gurin. Wannan ita ce karantarwar salaf. Sai Imamu Maliku da suke da wannan fahimtar, zaka je musu da magana ga dan biɗa so su haɗa kai da shi? Ya ce da su akhrijuhu anni, ku fitar mun da shi daga nan. Muna tuna hadisin Ka'ab ibn Malik, hadisi mafi tsayi da aka kawo shi a cikin Sayyidina Imam al-Bukhari. Da aka kawo shi, Ka'ab ibn Malik bai je yaƙin Tabuka ba. Daga ƙarshe Allah tabaraka wa ta'ala, mun tuna aya wa ala thalathati alladhina kullifu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarni ya ce a ƙaurace wasu Ka'ab ibn Malik, a daina kula su. Wanda ƙauracewa sai da ta kai Ka'ab zai zo yi wa manzon Allah sallama, Annabi ya kautar masa da kai, sai dai ya amsa ta a ciki, amma ba zai amsa mata ita zahiri ya ji Annabi sallama ya amsa masa ba. Dan me? Dan ya saba umarninsa, ya ce a fito yaƙi bai fito ba. To a ƙarƙashin wannan hadisin na Ka'ab, da yawan malamai sun yi maganganu. Daga cikinsu da akwai Malam Ibn Abdulbarr, yake cewa wa hadha aslun inda ulama'i fi mujanabati man ibtada'a wa hijratihi wa qat'il kalami ma'ahu. Ibn Abdulbarr yake cewa cikin at-Tamhid, ya ce wannan hadisin asali ne a gurin malaman musulunci gurin nuna abin da ya shafi wajabci na ƙauracewa wanda ya ƙirƙiro biɗa ko ɓarna a cikin addini, da ƙaurace masa da kuma daina masa magana ma idan ta kama. Ashe dan biɗa ne ake masa hijar, guje masa ake, ƙaurace masa ake, nisantarsa ake yi, da gwargwadon bid'arsa, da gwargwadon abin da za a yi masa ya gane cewa abin da yake a kansa na biɗa kuskure ne, ba daidai ba ne, bai tuba ya gyara. Za ka ga al-Imam al-Baghawi shi ma a cikin Sharhu Sunna yake cewa wa qad madatis sahaba wa tabi'una wa atba'uhum, ya ce da sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'ina sun gudana, wa ulama'us sunna ala hada, sun gudana a bisa kauracewa dan biɗa, mujmi'ina muttafiqina, sun yi ijma'i, sun haɗu ala mu'adati ahlil bid'ati wa muhajaratihi. Yace da sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'ina sun yi ittifaqi, sun haɗu akan cewa dan biɗa, in aka ce dan biɗa ana nufin dan biɗa da yake da'awa akan bid'arsa, mai kira zuwa ga biɗa, mai batar da mutane, wanda yake kan fahimta iri kaza ta bata kuma ya kasance da'iya ne akai. Suka ce wannan ijma'i ne na sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'ina, wannan ƙaurace masa ake yi, nisantarsa ake yi. To yau me ya samu ahlus sunna za a ce wani ya ce ku zo ku haɗa kai da shi? Me ya faru? Sai dai a ce ko wata annoba ce ta sauka, sai dai ko idan annoba ce ta sauka. Amma in dai mutum zai kwaikwaici tafarkin salaf, to ba zai haɗa kai da wani. In ya haɗa kai da 'yan bida'a kuma alhali yana da'awar tafarkin salaf, yana bin sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'in, to ya ci amanarsu, ya ci amanarsu. Wannan shine gaskiyar magana. Shi yasa dole dole sai mun dinga yi wa kanmu tintintini, muna tuna manyan malamanmu da Allah tabaraka wa ta'ala ya raya mana su, yasa muka girbi alkhairansu kuma muka shaidanta alkhairansu. Misali, mu kalli kamar Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya ji kansa da rahama. Wa ka isa ka nuna ka ce ga abokin Malam Jafar dan biɗa ne, kuma ka san shi da shi kuma dan biɗa ne? Ga babanmu Malam Dr. Ahmad Biyuki, Allah ya ji kansa da rahama, wa ka sani abokinsa dan biɗa? Ga Malam Albani na Zaria, Allah masa rahama, waye abokinsa dan biɗa? To malam, haka ahlus sunna yake, sunna sak ake yin ta, sunna sak ake yin ta, sunna kawai. Wani abu ya haɗa ka da ɗan biɗa, kasuwa ce, a kasuwar ma yi mai da'awa, gurin aiki na yi mai da'awa, hanya ce ta haɗa ku da shi a mota, ga ya masa Allah, yi masa da'awa. Amma ku narke ku zama abu ɗaya da kai da shi, cutar kanka za ta dawo, cutar kanka za ta dawo. Akwai Imran ibn Hittan, malamai suna ba da labarinsa, yana cikin tabi'ai.
Imran ibn Hittan ahlus sunna ne kuma malami, dan yana da riwayar hadisai ma, ya rubuta hadisai daga gurin wasu cikin sahabbai. Sai ya wata budurwa da take kan aqidar khawarijanci, aka ce ka kiyaye wannan matar, ya ce a'a, ai ni malami ne kuma ni ahlus sunna ne. Shine Muhammad ibn Sirin yake bada labari, Zahabi ya hakaito a cikin Siyar A'lam an-Nubala, yace tazawwaja Imranu kharijiyya wa qala, da Imran ya auri wata mata ba khawarijiya, sai ya ce zan dawo da ita kan sunna. Yake cewa sa'arudduha, yace ai da sannu zan dawo da ita sunna. Sai suka ce fasara fathu ila mazhabiha, sai gashi ya wayi gare shi ya zama rikakken bakawariji. Kaga dan kwali ya ja hula. Bahaushe ne yake faɗa, yake cewa zama da maɗaukin kanwa yana kawo farin kai. Ba yadda za a yi kana da aƙidarka lafiyayya ahlus sunna, ka je ka jajibo ɗan biɗa ka liƙa shi a jikinka. Yau da gobe wallahi sai biɗarsa ta yi tasiri a kanka. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata, Abul Jauza, yake cewa wallahi a zo gidana a cika duk ɗakunan gidana da birrika birai ya fiye mun soyuwa a gare ni sama da a ce akwai ɗan biɗa maƙocina ne. Maƙotaka da ɗan biɗa da na yi ta, gara duk gidana a cika shi da birrika. Akwai wanda kana ganin su ka san gara birrika ma da su. Akwai wani mutum a Kaduna ana ce masa mai ɓaro ta, ba mushtaban ba, wansa wani dattijo ne yana nan haka, yana amfani da sunansa na mai ɓaro ta, zai kusanci ahlus sunna, ya je gurinsu da sunan ta'aziyya, ya dinga faɗa musu baƙaƙen maganganu. Wani ya kamata a ja masa layi a karama kallon, ba shi da wani amfani wannan. Sai ya je ya zauna da malaman sunna yana faɗar abin da ya ga dama a bakin sai yana gaya musu baƙaƙen maganganu. Wallahi al'azim, ya yi wa malami ɗaya, ya yi wa malami na biyu, in Allah ya ba za a yi na uku ba. In Allah ya ba za a yi na uku ba. Na farkon da na gani ya taɓa min zuciya, na biyun ma da na gani ya taɓa min zuciya. Dole ahlus sunna ya tsaya akan sunna. Ahlus sunna dole ya zauna akan sunna. Mai ahlari tun ahlari ya gaya mana, ya ce bai halatta ga baligi ba ya zauna da fasiki. Shehu Dan Fodiyo ya ce dan biɗa shine fasikin. Kuma in ka kulla alaka da dan biɗa, mafi karanci za ta yi maka illa guda huɗu ko biyar. Za ta yi maka illa huɗu zuwa biyar. Illa ta farko, kaga abin da ake cewa al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar ya mutu daga cikin da'awarka. To ai kun haɗa kai, tunda kun haɗa kai zaka girmama fahimtarsa ne, zai girmama fahimtarka. Duk abin da zai zo yayi na biɗa ba za ka iya inkari ba, tunda kun haɗa kai. Mutanensa za su fito ce sun zama Allah, za su yi waƙa su zagi Allah, za su yi maganganu na cin mutunci. Babu al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Abin da ake so a gadar mana shine abin da ke faruwa a ƙasashen Turawa, da wanda yake kan aqidar atheism, ba Allah, da mai kafirta kaza, da mai kaza, da mai bautar gunki, da musulmi, da ɗan kaza, dukkaninsu idan ka je gari ma ba za ka gane su ba. Kowa yana girmama fahimtar kowa. Wanda su rashin wannan al'amru bil ma'ruf din shine yau abin da iwayi gari da su, shine kakan iya ganin mutum amma samarinsa maza ne, namiji samarinsa maza yan uwansa, saboda kowa yana girmama ra'ayin kowa. Budurwa, sannan ina son ki, ta ce a wallahi ina da mata, tana da mata yar wata mace. To da duk aka cire al'amru bil ma'ruf a cikin mutane, billahi la ilaha illa huwa, sai sun je wancan point din. Saboda haka wannan abin da kaga wannan ya zo da biɗa a masa inkari, wancan ya zo da barna a tashi a hana ta, wallahi rahama ce, alkhairi ne. Abu na biyu shine alwala wal bara ta mutu. Abu na uku, ka samu shakka, ko wanda ya haɗu da yan biɗa yana samun shakka akan manhajin da yake kansa. Wallahi malam, akwai wanda muka gan shi yana da awar sunna ne, amma cewa yake waye gaya maka abin da kake kansa 100% shine daidai? Malam yayi mana ishara yanzu. Wallahi alazima akwai su suna nan, kuma da awar sunna suke yi. Saboda idan kana kan sunna ka ba daidai kake ba, to in ka haɗe da ɗan ɗariƙa, la'alla shine a daidai, kaga dai ka haɗa da daidanka da daidansa kun haɗe.
Wallahi azimu malam, yaqini muke da shi akan cewa wannan sunnar da muke kanta ita ce gaskiya. Kamar yadda muke da yaƙini da tabbas wallahi biɗa bata ce. Kuma ya ishe ka ka gane gaskiyar sunna, mu'jizar manzon Allah sallama da ta bayyana akan sunna din. Yau duk wata firka ta biɗa da sunna take faɗa, da hadisan manzon Allah sallama. Yan Shi'a sunna suke faɗa, yan biɗa da sunna suke faɗa, 'yan ƙalaƙato da sunna suke faɗa, 'yan kogo da sunna suke faɗa, 'yan daɗi arna da sunna suke faɗa. Ita kaɗai gayya malam, amma kullum gaba take. To shine adireshin da manzo Allah ibata a cikin hadisin Thauban, yace la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina alal haqq. Wa sallama yace wata tawaga ba za ta gushe ba a cikin al'ummata, suna masu rinjaye kuma suna da tabbas akan gaskiya. Yace duk wanda la yadurruhum man khadalahum, duk wanda ya ta yake ƙoƙarin ya tabar da su, cutar da su, manzo Allah ya ce wala bai cutar da su ba. Shi yasa duk dukan da za su yi, duk sukar da za su yi, ba abin da zai shafi sunna. Saura kai ahli sunna baka da asara dan wani dan biɗa ya koma gefe, dama a gefe yake, ba dan wanka ba ne. Abin da yake da alaka da shi kai da shi shine ka kirawo shi, ka ce da shi ya dawo kan sunna, ya dawo sunna. Amma da kai da shi ku narke. Sannan na ƙarshe shine haɗewarka da shi, shi ka taimaka. Kai da ma kana tare da taimakon Allah, sai ka gayyato kanka dan biɗa kamar nashi a jikinka. Shi dama ƙazanta ne, datti ne. Kuma yanzu ya haɗe ka da kansa, ya raba ka da ‘'yan uwanka, to shi ka raba shi da nasa? Yanzu idan ka rabu ka koma gurinsa, malam, ka koma kan control ɗinsa fa. Kuma a tare da haka suna maganan za a dawo ɗin, za a haɗe, za a yi kaza. Aka rama lahu, a cikin su fa suna da su Abul Fatih ko? Akwai irin cin mutuncin da su Abul Fatih ba sa yi wa ahlus sunna? Ka taɓa jin sun fito da wasa sun yi inkarin abin da suke, sun ce su daina ba daidai ba ne? Kai ne baka da wayo. Su wannan nasu da suke su haɗa kai suke yi, ire-iren sabul Fatih guda nawa ne? Kuma duk suna tare da masu cewa abu haɗa kan fa, amma ba su hana su ba. Kai su suke da'a masu ma ta ƙarƙashin ƙasa. A'a malam, kana tsaye da ni yanzu, saura kaɗan, yanzu zan gama wallahi. Mun gane ko? To kuma babban abin mamaki, gaɓar ƙarshe, na ga malam yana ta ɗaga mun hannu. Gaɓar ƙarshe shine su ma kansu ɗan biɗar ba su da kai ba, ba su da kai ba. Kuma su ma a gurinsu suna akwai a cikinsu akwai masu ganin saɓani a cikin aƙida ba saɓani ne da ya kamata a ɗauke shi da wasa ba. Wannan littafin Fidiya da Tafsir ne na Shehu Ibrahim ko, mujalladinsa na 3, a cikin ƙarshen tafsirin Suratu Hud, ga wata magana da yake faɗa a ƙarƙashin faɗin Allah walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida. Shehu Ibrahim yake cewa wal ikhtilaful madhmum huwa al ikhtilafu fil aqaid. Yace saɓani da yake abun zargi shine saɓani a cikin aqida. Wa amma idza ittafaqu ala asli tauhidi, amma idan mutane suka yi ittifaqi suka haɗu akan asalin tauhidi, واختلفوا fil furu, sai suka rabu a cikin furu'a, yace fa zalika khair, wannan ba laifi, alheri ne. Wa ilaihi yushiru ikhtilafu ummati rahma. Yace wannan hadisin duk da ba hadisi ba ne, eh wai sabanin al'umma ta rahama ce. Yace to zuwa ga wannan sabanin na furu'a yake ishara. Yace idza kana al-ikhtilafu fil furu fa hadha la yadurru, wa amma al-ikhtilafu fil aqaid, amma kaga saɓani a cikin aqidu, wal haqqu wahid, gaskiya kuma guda ɗaya ce, fa hadha mahallu darar. Yace to wannan mahallin cutarwa ne. Ya ce gaskiya ɗaya ce a cikin sabanin aqidu. Wannan aqidar ta ce kowa Allah ne, wannan aqidar ta ce ba ma ta yadda da Alqur'ani ba, ta yadda da hadisi ba, ta yin Kala Kato. Wannan tana zagin sahabban manzo Allah sallama ta yan Shi'a, wannan tana zuwa kabari ta je ta roki kabari ta yan Kadiriya, wannan tana kaza, wannan kuma ta ce abu Allah da manzon Allah sak, Alqur'ani da hadisi sak. A cikin su wa'annan duka ɗaya ce gaskiya, ragowar bata ne. Sai Ibrahim ya ce gaskiya ɗaya ce, kuma ce wa hadha mahallu darar, wannan mahalli ne na cutarwa. Saboda haka idan kana kan gaskiya, mai rubabbiyar aqida ya zo ya manne ma, ya cuce ka. A karkashi wallahi malam sai kawo hadisi manzo sallama ya ce za a rabu gida gida 73 nan.
Yace ɗaya ce mai gaskiya, sai ya ce wacce take akan abin da nake akan sani da sahabbaina. Sai ya ƙara maka shari ma, sai ya ce ai alladhina tamassaku bis sunnati ma'al jama'a. Yace wa'inda suke kan gaskiya su ne wa'inda suke riƙe da sunna kuma suke riƙe da abin da sahabbai da salaf suke akan sa na gaskiya.
Shahida shahidu min ahli.
Idan ka je Jawahirul Ma'ani, saura biyu, mun gane ko? Idan muka je mala, ina son fito da wato alƙalamin cewa idan aka ce Ahlus Sunna su zo su manne, su masu kiran a zo haɗe a gidansu ba yadda haɗe ba. A cikin Jawahirul Ma'ani suke cewa a juzu'i na 1, shafi na 13, Shehu Tijjani yake cewa fa min aina li ghairil wali an yanfil wilayata an insani? Ya za a yi wanda ba wali ba kawai ya kalli wani ya ce shi ba wali ba ne? Kun san wa'anda za su zo su dinga cewa su waliyai ne amma ba sa sallah, suna sata, suna fasikanci. Muna cewa ba waliyai ba ne ba, saboda Allah ya faɗi dokar wali, alladhina amanu wa kanu yattaqu. To shine wai suke cewa to kai da ba wali ba, za ka ce wani dan yana aikata wancan abun wai ba wali ba ne? Yace ma za ka illa mahadu ta'assubin, wannan ta'assubanci ne kawai. Kama nara fi zamanina hadha min inkari Ibn Taymiyyah alaina wa ala ikhwanina min al-arifin. Sai ya ce fa hadar ya akhi mimman kana hadha wasfuhu. Yace to duk mai irin wannan aqidar wanda idan wani yazo yana sabo da sunan walitaka bai yarda da shi ba, ya ce to ka kiyaye shi. Wa firra minhu, sannan ka gudu daga gurinsa, firaraka min as-sab'i dharri, yadda in kaga zaki zaka gudu, to idan ka gan shi ka gudu. Wannan yana nufin kwada kai da shi, yana nufin kada ka haɗu tare da su. A cikin Jawahirur Rasail na Shehu Ibrahim, juz'i na 1, shafi na 19, yake cewa wa usi kulla man shamma ra'ihata tauhidil khas, ina yin wasiya ga duk wanda ya shaki wari na tauhidin yan hakika, tauhidin masu cewa kowa Allah ne. Yace to ina wasiya ga duk wanda ya shaki wannan tauhidi mai wari bi idamati samti, da ya dawwama cikin yin shiru. Ba a son kayi tarbiyya, kayi usuli, kana ganin kowa a matsayin Allah kuma ka dinga shiga cikin mutane kana yin magana. A muna son ka dinga yin shiru. Wal i'tizali min mujalasatil jama'atil awam, sannan kuma muna wasiyarsa da ya nisanci zama da wanda ba 'yan hakika ba. Su waye wanda ba 'yan hakika ba? Mu ne. Yace wasiya ce wannan Shehu Ibrahim yake almajiransa, ya ce ina wasitarka da ka nisanci zama da wa'anda su ba 'yan hakika ba ne. To yanzu haka wani kuma sai ya ce da kai ka zo wai ku manne ku haɗa kai. A cikin Sa'adatul Anam ya kawo labarin Abdullahi Ja'far, dan ɗariƙar su ne, sai yake bayyana wannan sirrin da aka ce ya ɓoye shi, sallah a zahiri baya yi kamar da su ɗan anti suke yi. Ka san akwai abin amma an ce a ɓoye. To shi Abdullahi Ja'far sai yake bayyanawa, ai na ƙarshe ne da ya zo, mun gane ko, sai yake cewa wa minhum Abdullahi Ja'far, daga cikin mutanen da ba ruwanmu da su akwai Abdullahi Ja'far, matrudun an tariqati Tijaniya, mun kore shi daga ɗariƙar Tijjaniya, korarre ne. Wa matrudun anil millatil muhammadiyya, kai daga musulunci ma mun kore shi. Matrudun anna fid dunya wal akhirah. Wannan hada kai ake da shi ko kore shi ake? Mun kore shi daga gare mu duniya da lahira. Yace wa kullu man sahibahu huwa ma'ahu fi zalika. Yace kai ko abotaka kai da Abdullahi Jafar, kai ma mun kore ka daga addini, mun kore ka daga Tijjaniya, kuma duniya da lahira ba ma tare da kai, abota kawai da shi. Yace falyuballigi shahidul ghaib, wanda ike nan ya gaya wa wanda baya nan. Sai kai Ahlus Sunna sai a ce da kai aje sunnarka da hadisinka da alqur'aninka, ka yayi mu dan kalakato kamar ne da shi, ka yayi mu dan Shi'a kamar ne da shi, ka yayi mu dan kogo kamar ne. Haba mala, su ma ba san ciwon su da ba san ciwon kansu ba suna wannan maganar, ballantana kai da kake Ahlus Sunna. Yace wanda yake nan ya gaya wanda baya nan, fa inni bari'un minhu wa bari'un min kulli man tawallahu. Duk wanda yake da alaka ma da Abdullahi Jafar babu ni babu shi. Yana da risala ana cewa ta Risalatul Muntakim, ana hada ta tare da Ruhul Adab. Abin da ya buɗe da ita ya ce ithnani laysa minni, mutum biyun nan ba sa tare da ni, ni Shehu Ibrahim, wala min at-tariqi fi shay, kuma dariqa ma ba sa a matsayin komai sai an bato su. Wayannan da ice baya tare da su, hada kai da su ko kore sai? Ashe akwai wanda ake korewa ba hada kai da shi. To ba hada kai da dan bid'a. Malam, in ka je Manahilur Rashad na Shehu Atiku Sanka, fatawa suka yi suka ce ko sallah bai halatta abu wanda yake wa Shehu Tijjani inkari ba. Kai sharaɗi ne a cikin ɗariƙar Tijjaniya, wanda yake wannan fatawar Ibrahim Makari ne, ɗan Tijjaniya ne. Sharaɗi ne a ɗariƙar Tijjaniya, ni ɗan Tijjaniya yanzu in na kawo shehun Ƙadiriya ziyara, ɗariƙa ta ta warware. Haramun ne, ba a ziyarar shehin kowace ɗariƙa ziyara. Akwai wanda suka ba da labari ya je gurin Abdulsalam Mashish, Ya kai masa ziyara, an warware masa ɗariƙa, an masa salbu. Abdulsalam Mashish ɗin nan fa, yadda suke faɗa a nasabar sa, sharifi ne, yana tikewa zuwa ga Sayyidina Hassan dan Sayyidina Ali dan Abi Talib. Kaga sharifi ne. To dan Tijjaniya ya kai wa sharifi ziyara, an warware mai ɗariƙarsa. Ƙarshen haɗin kai kenan ko? Akaramakallahu. To malam, za a tsaya a nan, amma magana ta gaskiya shine ahlu suna su tsaya akan sunna. Alaƙar su da ɗan biɗa, su masa da'awa, su kirawo shi zuwa ga sunna, amma su haɗe da shi wai sun haɗe kai ta yadda za a girmama fahimtar juna. Ba yadda za a yi ka haɗa fahimtar juna da wanda zai zauna tare da kai zagi na Aisha, ya zagi Sayyidina Abubakar, ya zagi Sayyidina Umar, ko ya buɗe bakinsa ya ce shi Allah ne, ko shehunsa Allah ne, ko shehunsa ya ma fa Allah, kamar yadda wani jahili, wani yaro ya faɗa, ya ce in ma ka ce Shehu Ibrahim daidai ke da Allah ma, to ka cuci Shehu Ibrahim. Wayannan su za ka haɗa kai da su? To mu dai muna gefe, muna kan sunna. Sannan za mu zura ido mu ga wanda zai je shiga cikin waccan tawaga ta haɗin baki ta cin amanar tafiyar sunna. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu, ya tabbatar da digadigan mu akan sunna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Bismillah.
Yan uwa, kun ji dai yanda Malam Anas ya su kwano da ƙarfi, wanda in na bar shi a nan wajen lokacin ma ya yi masa kaɗan. Malam, bismillah. Eh, in na bar shi a nan wajen lokacin ya yi masa kaɗan. Saboda haka akwai maganganu da yawa a ƙarƙashin wannan a lacca ɗin, akwai kuma abubuwa da yawa waɗanda dole sai ana fito da su bil munasabat da kaɗan da kaɗan. A cikin maganganun da Malam Anas yake faɗa, wato akwai abin mamaki matuƙa a cewar ɗan ɗariƙa ne zai zo ya ce wai a kirawo sauran tawaga a zo a haɗe kai. Shi fa a ƙa'idarsa cewa duk mutanen duniya suna cikin halaka, kowa aka yi faɗa, ya ce duk mutanen duniya sun halaka, waɗanda kaɗai ba su halaka ba sai waɗanda Allah ya azurta su da soyayya Shehu Tijjani. To kaga yanzu ta wanda magana za ka zo ka ce ba na ɗariƙar ka, kai ɗan Shi'a da waye da waye, zo mu haɗa kai? Ai kai ne ma asalin wanda ba za a haɗa kai da kai ba, sai an shigo ɗariƙar ka tukunna za a haɗa kai. Allah ya sa mu dace. Maganganun suna da yawa. Ga akramakallahu, insha Allah shi ma za mu ba shi minti 20 ya kwalkwale mana bayanai da ya jiyo daga wajen malam, ko kuma bayanan da ya zo da su, wanda abubuwan suna da yawa. Akramakallahu, bismillah.
Abubuwan sun yi yawa gaskiya.
Sun yawa abun ƙasa za ka sa shi. Yawa, sa shi wajen aljihun ka kawai.
Za a ji haka.
Yawa, masha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lallai bayanai sun fita tun daga magana ta Sheikh Malam Hakis Hafizahullah na riska, da kuma magana na shi Sheikh Malam Anas Idris, Allah saka musu da alkhairi. Ba wani abu da zan biyo baya da shi sai abu kamar haka wanda yake a taƙaice cikin maganganunsu. Shubuhohi ne da zan yi ƙoƙari cikin 'yan mintuna gana ɗan tura wasu abin da suka samu. Wannan lacca, kamar yadda bayani ya gabata, an gabatar da makamanciyarta a masallacin 'yan Azara a Kabuga, kuma bayanai sun gabatu a bakin Malam Anas na biyo bayan shi da ta'aliki. Akwai magana da ya faɗa a cikin maganganunsa cewa cikin Ahlus Sunna akwai wanda suke ganin cewa nisantar 'yan bid'a amma ba daidai ba ne a faɗa haka, kamar suna gani wani fikira ne sabuwa. Da wannan na riske shi ya ban labari a wancan lokaci Bayan mun gama lecture, bayan kwana 2, ni da kaina na kira shi, na tabbatar da abin da ya faɗa haka ne. Ni ma an samu wani ɗan uwa da mun wannan inkari. To lallai mu gane nisantar ɗan bid'a da kuma ƙin zama da shi, wannan usul min usuli ahli sunnati wal jama'a, asal ne min usuli ahli sunnati wal jama'a, tushe ne daga cikin tushe ne wanda barin sa so yana hukunta mutum ma ya kauracewa sunna din. Da a wancan lokaci na yi magana din akan haka, wani ya yi inkari. So wannan abin da yake tabbas, wannan shine gaskiya. Abu na farko, lallai a Qur'ani Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da haka, nisantar ɗan bid'a, wanda da malam kake su ya kawo bayani kan suratul kafirun, lokacin da kafirai suka nemi maja sallama cewa mu bautawa Allah ka wannan shekara, ka bautawa namu shekara mai zuwa. Yace su jira shi. Bayan wani lokaci Allah ya sauka mishi da wahayi, ya taho ya same su a Ka'aba suna zazzaune. Yana shigowa sai ya ce qul ya ayyuhal kafirun. Wanda gabanin saukar wannan baka da wata aya da ta sauka gabanin saukar wannan sura da aka bayyana a Qur'ani sama ya kira su ya ce ya ku kafirai, sai a wannan wurin dan a ƙara gwada musu cewa fa abun ba ƙaramin abu ba ne, abin da kuka nema ba ƙaramin abu ba ne. To a nan waje shubha, wani sai ce to ai su waɗannan ƴan bid'a ne ba kafirai ba. Haka ne? Abin da zaka koma shi Qur'ani yana magana ne da jama'ar duniya baki ɗaya, wanda suke raye lokacin da yake sauka da wanda za su zo har tashin alƙiyama. Shi sa za ka ga Allah yana da usulubi na dunkule zance da game zance. Idan aka ambaci sifa, to magana ta riga ta ƙare kawai. Haka duk wanda ya zo ya siffanci da wannan sifar, hukuncin yayi ne ya hau kansa. Haka an kira kafirai da kafirai saboda menene? Watsi da umarnin Allah, watsi da mai umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bautawa wani Allah, nisantar bautar Allah. To kuma Allah ya ambata mana cewa akwai waɗanda suke bautawa san zuciyarsu ai. Ara'aita man ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala qalbihi wa basrihi ghishawa. Kaga wannan Allah ya gwada maka cewa duk wanda ke bin son zuciyar shi, me yake bautawa kenan? Son zuciya. Su kuma yan bid'a an kira su da suna ne ahadul ahwa, mai da asar ya gabata cikin sunan dari cewa an kira yan bid'a da suna ahadul ahwa'i ne saboda yahuna ila nar. Wasu kuma suka ce an kira su da suna ahadul ahwa saboda su kawai suna bin son zuciyarsu ne. Shi sa Abul Qasim At-Taimi, kamar da ke cikin tafinsa Al-Hujja fi Bayan al-Mahajja, shi ma ya ambata ya ce yana daga cikin sunna nisantar mai yan bid'a. Abin da ya ambata kenan, yana daga cikin mai sunna. Kaga rashin nisantar yan bid'a mai kishe mai sunna, ya zama bid'a kenan, ya zama bid'a kenan. To sai yake cewa ana gane wane ahlus sunna ne ta hanyar bin Allah, bin annabin Allah, siffanta Allah da abin da ya siffanta kansa da shi ko abin da manzon Allah ya siffanta kansa da shi, ya siffanta wato Allah da shi, imani da wuta, aljanna, azabar kabari. Ya kawo ababai da yan bid'a suka yi inkari. Ita to yarda da wannan, ita shi ake cewa wanda ya yarda wannan shi ake cewa ahlus sunna. Yace wanda kuma yayi inkarin wannan shi ake ce masa dan bid'a. A ƙasa da wannan sai ya ce yana daga abin da nisantar ɗan bid'a ke haifarwa shine samun soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace duk wanda zaka so, to ka so shi idan yana bin sunna. Da haka ya ce son ahlus sunnan kansa shi ma usul ne min usuli asatu wal jama'a. Ka ji wannan ahlus sunna ne, kana son sa, kana zama tare da shi. Abul Qasim At-Taimi ya ce wannan yana nuni kai ahlus sunna ne. Yace to kuma wannan zantowar ka ahlus sunna yana hukunta kuma kai masoyin manzon Allah ne. Yace ka kyamaci dan bid'a, ka yi gaba da shi. Yace wannan yana nuni kana gaba da kiyayya saboda manzon Allah ne. To kuma manzon Allah zai soka idan ya zamto soyayyarka ka gina ta akan wa? Akan soyayyar shi. Kiyayyarka ka gina shi akan me?
Kiyayyarsa. Yace wannan shine hakikanin abin da ke jawo soyayyar manzo sallama. Da kuma haka za mu koma wajen Alƙali Iyad cikin Kitabu Shifa, mujalladi juz'i na 2, inda ya kawo alamar son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya kawo baiti ta asal ilaha wa anta tazharu hubbahu, sai ya biyo baya da ruwayar Anas Abdullah bin Abbas, ya ce dan zaka iya kwanciya bacci ba tare da kin kowa a ranka ba, ka tashi a haka, ya ce to ka aikata wannan, dan yin hakan sunna ta ne. Sai ce duk wanda ya raya wata sunna daga cikin sunnoni na, ya ce wannan masoyina ne, ya ce wanda yake so ya kuma tare ne aljanna. Kaga ashe ne yake gwada maka me soyayyar manzon Allah shine aikata abin da ya ce aikata. Shi sa idan ka koma cikin Anwarul Muhammadiyya na Yusuf Nabahani, a farko farko zaka samu wannan bayanin da yake magana kan wato son manzon Allah shine ittiba'u sunnati. Sai ka faɗin Allah, fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait wa yusallimu taslima. Eh, bayanin cewa abin da ke hukunta cewa wani masoyin manzon Allah ne, ita shine wanda yake koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine bin sa, wanda yake bin annabi. Da kuma irin wannan maganar za ka same shi cikin Rafa'ul Malam na Inyas, inda haka shi yana da fuska guda biyu. Lokacin da ya tunkari wata mas'ala ta shari'a, suna muƙabala da wani malami na ɗariƙa ko na sunna, za ga Ahlus sunna yake komawa. In kuma ɓarnarsa ce, to a zamani babu maɓarnaci kamar sa.
Dama ya fuska biyu.
Eh, da haka yana da fuska biyu, kamar yadda ya baya A hakika, akwai a shari'a.
A haƙiƙa. A shari'a yau.
Kamar yadda ya kawo cikin Kashiful Ilbas an Faidati Khatimi Abil Abbas. In ka koma kuma cikin littafin Saruhul Adab, za ka ga irin wannan attalawun din. Gan shi a nan ya kawo sunna, can sai gan shi ya saki layi, ya saki layi. To da haka bin sunna yana samuwa ta hanyar koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah lallai ya nisanci zama da wa? Da maɓarnata, ɓarnar da take dab da bid'a ko wadda ma tafi bid'a din, ko wadda bata kai ta ba. Yanzu ka ɗauki wani hukunci gaban mai a Qur'ani, innal ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al-ard. Kaga nan wurin da ga galibi ana kawo bayani kan wanda suke quta'u tariq, ɗan fashi ko kuma 'yan tawaye masu barna. To amma nan da Allah ya tashi kawo hukuncin, sai ce innal ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu. Kaga ya kawo allazina, da wannan wato ismul mausul ne, yana nuni kan cewa wato duk wato yana ɗaukan fuska ta jam'i. Sai ya kawo ne yuharibuna Allah wa rasulahu, wannan sifa ne, aiki ne. Haka duk wanda ya yi aiki, aikin da yake a cikinsa akwai yaƙar Allah, akwai yaƙar manzon Allah. Sannan wa yas'auna fil ardi fasadan, suna tafiya doron ƙasa wajen yaɗa ɓarna. Babu ɓarna da tafi ɓarna ta shirka da bid'a, babu ita. Shi sa hasali kashe-kashen rayuka, zubda jini, za ga abin da ke kawo shi wannan bid'a ce ke kawo wannan. Idan ka koma za ka samu wannan bayanin cikin wato Az-Zarqani, sharhin Muwadda ta Imam Malik na Imam Az-Zarqani, rashin hadisin da an sake cewa la yazalu nasu bi khair ma ajjalu al-fitra wa akharu sahur. Mutane ba za su gushe bisa ga alkhairi ba matakar suna gaggauta buɗe baki, suna jinkirta sahur. Sai ta tafi tuntunu da ke faruwa a garinmu yanzu da matsaloli da muke ciki, ita duk wannan ya samo asali ne na sabawa sunna da aikata bid'a. Dan sabawa sunna babu abin da ke kawowa sai me? Sai barna, sai barna. Shi sa akan wannan ƙa'ida, idan ka ɗauki at-tasfiyatu wat tarbiya ta Sheikh Al-Albani, ƙarƙashin hadisin iza tabaya'tum bil'ina wa akhadhtum aznab al-baqari wa raditum bidh-dharr wa taraktum al-jihada sallata Allahu alaikum dhillan Nabi ke cewa idan kuka wayi gari kuna cinikayya da riba, wa akhadhtum aznabal baqari, kuka koma bayan shanu kuna kiwo, abin da ya dame ko shine kiwo, kamar halin da ake ciki yanzu. Sannan kuka koma wato kuna shuka, kuka koma harkar gona, wa raditum bizar wa taraktumul jihada, wancan ayyuka suka hukunta kuka bar shari'ar Allah, kuka bar aiki wajen ɗaukar kalmar Allah, kasuwanci shine a gaban ku, neman duniya. Annabi ya ce sallallahu alaikum zillan, Allah zai ɗora ƙasƙanci a kanku. Annabi ya ce ba zai ɗauke shi ba sai kun dawo ila dini ku, zuwa ga addini. Kaga ashe nisantar addini ne yake kawo barna a doron ƙasa, barna. To babu kuma abin da yake mafi zamtowa nisantar addini irin kawarcewa alƙur'ani, kawarcewa mai sunna ta sallama. To kamar da Malam Anas ya ambata cewa su daga cikin wannan maja wanda makari ke ɗaukan nauyinta, daga ciki shine a watsi da al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar. So watsi da wannan gabar, wadda ita ma tana daga cikin usul min usul asnat wal jama'a, watsi da wannan to shi ma bala'i yake kawo a cikin duniya. Annabi sallallahu alaihi yake cewa la ta'muranna bil ma'ruf wa la tanhauna 'anil munkar aw la yab'athanna Allahu 'alaykum iqaban minhu thumma tad'u khiyarukum fala yustajab. Ko dai ku umarni da kyakkyawa, ku yi hari da mummuna, ko Allah ya turo azaba daga gare shi, hukuma. Zababbu makusanta Allah daga cikin ku su roki Allah, Allah ba zai amsa muku ba. Wannan bala'in fa yake so ya kawo mana wannan bala'in. To shi sa wajibi ne a nisanci ɗariƙa ta yan bidiya. Malam ya nuna mun lokaci dan ambacin tafai kamar ƙwaya biyar ko shida, iya sunan su kawai da za a samu wannan babuka a ciki. Abu na farko, Ƙur'ani yana cike da nisantar yan bidiya. Abu na biyu, idan ka ɗauki Sahih Bukhari za ka samu babi akan wannan. Ka ɗauki Sahih Muslim, shi Sahih Muslim tun daga muƙaddimar sama za ka samu wannan, za ka samu wannan. Ka koma kutubus sunna bayan wannan, ka je Ibn Majah, za ka samu wannan. Shi Imamun Nasa'i, kawai ka ɗauki wato sunan guda shida da muke da su, kowanne za ka samu wannan. Ka ɗauki Imamu Darimi cikin muƙaddimarsa ya yi babi guda akan wannan. Sannan ka tafi kitabu sunna na Abdullah bin Ahmad bin Hanbal, ka ɗauki kitabu sunna na Khallal, ka ɗauki usuli ya rasul jama'a na Lalaka'i, za ka ɗauki al'ibana an usulul diyana, al'ibana an usulul diyana, a ba shi ba wannan na Ash'ari kenan. Sai akwai al'ibanatul kubra ta Ibn Battah, sannan akwai al'ibanatul sughra ta da Ibn Battah, ɗalibin Abul Hussein, wato mai a shari'a al'ajurri kenan, wanda shi ma al'ajurri ka je kitabun shari'a za ka samu wannan. Ga Bagawi kamar yadda malam ya ambata. Haka idan ka ɗauki kitabul hujja fi bayanin mahajja na ƙasa at-Taimi, ka ɗauki shi ba maliki ne, za ka samu wannan. Wato littafin musulunci gaba ɗaya sun kawo, banda waɗanda suke babu isnadi. Sannan a ƙarshe, lakcar ta gabata da ya yi amfani da ayoyi da suka zo kan munafukai wajen nisantar munafukai. Wani sai ya ce ai na kawo ga duk su ya ɗaya wai zuba kan yan bidi'a. Da haka malamai suna kallon asalin zance kamar da na faɗa da sifa. Dole duk wanda zaka bi sifa zaka da shi. Sa mai alari da ya tashi nuna maka waye malami Ahlus sunna, sai ce me? Allazina yadulluna ala ta'atillah wa yuhadhiruna min ittiba'i shaitan. Sifa ba suna ba, sifa. Shi sa an tambayi Sheikh Uthaymeen, mutumin da zai ce shi as-salafi ne, shi as-sunni, shi kaza, ya ce wannan ka kira kanka da kowane suna, matakar baka bin sunna dan bid'a ne kai. Daka suna bai mai da kai wani. Ka kira kanka da kowane irin suna, matakar kana bid'a dan bid'a ne. Da za ka kira kanka dan ɗariƙar shedan, in dai sunna kake yi, ba da ya ce to dan Ahlus sunna ne kai. Wannan shine abin da za a lura. Da haka dole mu san cewa nisantar dan bid'a usul ne daga cikin usul Ahlus Sunnah wal jama'a. Wannan shine abin da Allah ya ba mu lada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, Allah ya saka da alkhairi. Kun ji bambanci tsakanin yanda da'awa ta sunna take. Wato tunda malam ya zauna yake jero littattafai, yake kawo malamai magabata fa, ba wai na wannan lokacin ba, tabi'ai ne da waɗanda suke ɗalibai ne na sahabban manzon Allah, su ya dinga kawowa da littattafai yana kafa hujja. Kuma wallahi duk abin da malam ya faɗa, idan ka je ka leƙa hakan za ka samu, ba ƙarya a ciki. To wannan ita ce da'awar sunna. Sannan maganar da malam ya faɗa ta ƙarshe na cewa wai wanda yake bin bid'a ko kuma wanda yake kan shirka munafiki ne, ai dama wannan abin da Alkur'ani ya faɗa kenan. Shi yasa shi munafiki babu a tawagar da ba a samunsa. Yanzu haka wannan laccar da muka yi da waɗannan bayanan da muka yi, ba za ka rasa wasu munafukai suna kiran kansu Ahlus sunna, amma suna nan kafarsu tana rawa idan an yi kira zuwa ga waccan haɗakar za ka gansu a wajen, kuma sai kuma ka zo ka gansu tare da mu. To wannan wata sifa ce? Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum, ko wa idza khala ba'dhum ila ba'din qalu atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaykum liyuhajjukum bihi inda rabbikum. Sannan kuma Allah ya ce muzabzabina baina zalika la ilaha ula'i wa la ilaha ula. Wannan ai shine ainihin munafunci. Saboda haka wani ya zo ya ce wannan ba wai sifa ce ta munafukai bace, sai dai wanda ba shi da nasibi, baya karatun Alkur'ani kuma baya karatun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya tike bayaninsa wajen ɗauko littattafai magabata. Idan muka koma cikin Abu Dawuda, Sunan ana Abi Dawuda, sai da yi babu mujanabati ahlul ahwa, babi da ke bayani akan nisantar yan bid'a. Wato idan ka ji magabata sun ce ahlul ahwa, masu son zuciya, su ne dai yan bid'a. Ai sunayen nasu suna yana da yawa, a ce yan bid'a, a ce ahlul ahwa, a ce ahlul dalal, an gane, al-ilhad, duk ga sunan sunayensu ne. Sannan kuma idan ka koma cikin at-targhib wa tarhib na Imam al-Munziri, shi ma yayi bayani akan, yayi babi akan wato tarhib min hubbil ashrari wa ahlul bid'ah, tsoratarwa daga soyayyar asharare da yan bid'a. Duk malamai sun kawo wannan. Haka Imamun Nawawi cikin al-Azkar yayi babu tabarri min ahlil bid'i wal ma'asi, babi da ke bayani akan kuɓuta ba kai, wato faufau tsakaninka da yan bid'a da masu son zuciya. Haka idan ka koma cikin Imamul Baihaqi ya kawo a cikin babun nahi an mujalasati ahlul bid'i, Imamul Lalaka'i shi ma duk gasu nan kamar yadda malam ya kawo. Idan ya zauna zai ta kawo muku hadisai, a ma'ana maganganu na magabata wanda suke nuna cewa babu yanda za a yi a samu inuwa ɗaya tsakanin 'yan bid'a da Ahlus sunna. Kuma ku kanku za ku iya bawa kanku, wanda ma bai karatu ba ko wallahi ya san ba za a samu inuwa tsakanin 'yan bid'a da Ahlus sunna ba. Na farko abin da za ka lura da shi, Ahlus sunna ko sun yadda da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. In dai hadisi ya inganta, aka ce manzan Allah ne ya faɗa, ya inganta, to Ahlus sunna ba su da wata cewa, suna yadda magana kowa su ɗau hadisin manzan Allah. Dan Allah 'yan bidi'a haka suke? Wannan kowa zai ba wa kansa amsa. Wallahi 'yan bidi'a ba haka suke ba. Idan aka ce wannan sunna ta inganta daga manzan Allah, Ahlus sunna baya gabatar da hankali, amma dan bid'a sai ya gabatar da hankali. Wai idan hankalinsa ta yi daidai da hadisin sai ya karɓa, idan hankalinsa bai daidai da hadisin ba sai ya ajiye hadisin ya bi hankalinsa. To yanzu da wannan zaka haɗa kai? Ahlus sunna duk lokacin da aka zo aka ce musu manzon Allah ya ce kaza, to sun bar magana kowaye sai ta manzon Allah ɗin. Sannan idan aka samu attanazo, jayayya, Ahlus sunna ba sa komawa wajen kowa, suna komawa ne su ce me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce. Amma yan bid'a idan aka samu tanazo, wajen shehunan suke komawa. Sannan su kuma Ahlus sunna, ka dubi ma sunan mana, cewa aka yi Ahlus sunna, wai sunan yana dangantuwa zuwa ga waye? Zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma duk waɗancan fa da aka ɗebo ko, in ka bi igiyar zaka ga suna tikewa ne zuwa ga wani mutum. Amma igiyar Ahlus sunna idan ta tafi tiryan tiryan, wallahi ba ta tikewa zuwa kan Muhammad bin Abdul Wahhab, ba ta tikewa nan, ba ta tikewa zuwa kan Ibn Taymiyyah, ba ta tikewa zuwa kan Imamu Ahmad ko Imamu Malik ko Imamu Shafi'i ko Imamu Abu Hanifa. Duk waɗannan malamai ne da suka karantar da sunna. Idan suka dace da abin da manzon Allah ya faɗa, sai a bi su. Idan ba su dace ba, ajiye musu ake yi. Saboda haka Ahlus sunna tarbiyyar su, igiyar su tana tiryan tiryan tana tikewa kan manzon Allah ne. Kuma idan ta tike wajen manzon Allah din fa ko, ba fa fahimtar su suke ɗauka ba, a'a, idan aka karanto hadisi, idan fahimtoci suka yi yawa, sai su ce ina ne fahimtar sahabban manzon Allah. Wannan shine sunna din fa. Wannan ita ce sunna ala fahmi salafi salih, akan fahimtar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa wata magana ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗa, ya ce kullum minna yunzaru min qawlihi la bihi illa rasulillah. Yace kowa da ka gani daga cikin mu, kallon maganarsa ake yi, ba shi ake kallo ba, sai manzon Allah. Kun san ma'anar wannan kalmar? Ma'anarta, idan mutum ya faɗi magana, ba shi shaksiyarsa za a faɗa, za a gani a ce wane ne ya faɗa ba, a sai an fara kallon maganar. Idan aka fara kallon maganar, ta dace da Alƙur'ani, ta dace da sunna, eh ta dace, to sannan za a jinjina maka a ce kayi daidai. Wannan ka'ida ce ta Ahlus sunna. Amma manzon Allah kadai, kafin a kalli maganar sai an kalli wa ya faɗa. Manzon Allah ne faɗa, manzon Allah ne faɗa, ta inganta. To sannan maganar in aka tashi juyawa kallon magana ko juyawa ne wai da ba a sa hankali ba, a an yadda fa kawai, ai tunda manzon Allah ne faɗa na yadda, sannan ga ya mun me ya ce. Ina fatan muna gane bambancin. Kai idan ka faɗi magana sai an ji abin da kace, an auna da Qur'ani da hadisi. In manzon Allah ne ya faɗa, ba wanda ake aunawa da shi, kawai sauraro ake a ɗauka a bi. To wannan ba za ka samu wannan a wajen 'yan bid'a ba, wallahi ba za ka samu ba. Wannan shine bambancin mu da su. Saboda haka wannan baunan ne sha'i'an, mun yi gabas sun yi yamma, wallahi zama da su a inuwa ɗaya ba zai taɓa yiwuwa ba. Idan da za mu zauna da malaman nan, abin da yake kirjinsu da za su fito da shi na bayanan nan, wallahi sai mu kwana ba su gama fito da jawabansu ba, saboda maganganu ne ga su da yawa. Amma lalura ce ma wai a ce wannan matsalar sai an yi lacca a kanta, lalura ce. Ahlus sunna ba sa buƙata a yi lacca akan wannan magana. To Allah ya sa mu dace. Ina ganin lokaci ya ƙure mana sosai, saboda akwai abubuwa a gaba. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ka ba mu ladan. Abinda muka yi kuskure kuma, Allah ka yafe mana.